Mu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a teburi na muhawara. Teburin muhawara teburi ne da muke tattaunawa kan batutuwan da suka shafi al'amuran yau da kullum. A wannan makon za ku kasance tare da ni Hafsat Ibrahim, inda muka samu baƙonmu na wannan makon guda ɗaya ne a teburin muhawarar. Da ni da shi za mu fafata, wato Abdullahi Umar Ƙwarbai. Baba Umar, barka da zuwa.
Barkanmu da sake saduwa.
To masu kallo, kuma maudu'in da za mu duba shine dokar da Majalisar Dokokin Tarayyar Najeriya take ƙoƙarin ƙaƙabawa iyaye dangane da tilasta musu wajen sanya 'ya'yansu a makaranta. Kuma a rahotannin da muka samu cewa wannan doka idan har aka kama mahaifi bai kai ɗansa makaranta ba, za a kai shi wato gidan gyaran hali, zai zauna har na wata 6 ne. Za mu fafata da shi kan wannan batu, da fatan za ku gyara zama domin ku ji yadda fafatawa tamu da kuma ra'ayoyi mabambanta dangane da wannan maudu'i. Shin ya kamata a tilasta wa iyaye ko kuma bai kamata ba? Ilimin yaro dole ne ko kuma ba dole ba ne ba? Sannan kuma ita gwamnati hanyoyin da take bi a yanzu wajen samar da ilimi shine mafita a ƙasar nan ko kuma ba haka ba? Wannan batutuwan da ma wato waɗanda lokaci ne za su ba mu, da fatan za ku gyara zama kai tsaye za mu shiga cikin shirin gadan-gadan, amma kafin nan bari mu ɗan tsahirta.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
To masu kallo, kamar yadda na labarta mana a shimfiɗar wannan shirin namu na muhawara, a yanzu zauren ya riga wato baƙon nawa ya halatta. Baba Audu, barka da zuwa.
Barkamu da warhaka.
Kamar yadda na labarta masu kallo, kai ma kuma in ƙara ɗan yin shimfiɗa dangane da muhawara. Muhawara shiri ne wato da muke ɗauko mabambantan ra'ayoyi. Duba da cewa a wannan makon ba mu samu baƙo na biyu ba, ya zo saboda uzurin da ya bayar, amma za mu kasance da ni da kai. Idan ka faɗa in kana da gaskiya, masu kallo da alƙalan muhawara za su baka maki. Idan ni ke da gaskiya, masu kallo da alƙalan muhawara za su bani maki.
To.
Kai tsaye mu tafi kan batunmu, wato ina nufin batun da za mu tattauna a kan shi. Me za ka ce dangane da wannan hukuncin, mu fara shimfiɗa? Dangane da wannan hukuncin da ɗan majalisa ya gabatar a majalisa. Yana ganin cewa hanyar zai bi wajen ganin an dawo da martabar ilimi. In ka duba tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, shi da kansa ya ce yawaitar yaran da ba sa zuwa makaranta ƙaruwa suke yi. Don a yanzu a arewaci ma sun haura miliyan 20. Shin kana ganin eh ya yi daidai, a'a bai yi daidai ba? Mu fara wa masu kallo da nan a fannin muhawara.
Eh to, ya kamata a ce mutane masu kallon mu su fahimci cewa shi ilimi a kowane mataki, a kowane irin ilimi, abu ne mai muhimmancin gaske.
Haka ne.
Idan sun fahimci haka, idan sun fahimci cewa ilimi na da muhimmanci a kowane mataki, to ina ganin cewa aikin wannan ɗan majalisa zai samu sauƙi.
To, ni ma masu kallo na yadda da abin da baba ya ce, amma ba wai na yadda da me ka ce ba. A gani na ilimi dole ne, dama dole ne a bawa yaro ilimi a uba, amma kuma bai kamata a tilasta wa mahaifi ba. Saboda idan ka duba a generation, a matakin da muke na kai yanzu, a matsayina misali na uwa, da me zan ji? Da abincin da zan nema ma ɗan da zai ci zan ji, ko kuma da tsoron gwamnati ai ta ce idan ban kai ɗana makaranta ba za ta kai ni kotu, za a yanke min hukuncin gidan yari. Ina zan dosa?
To, ke a matsayinki na uwa, kin gwammace ɗanki ya tashi cikin jahilci da duhun kai da rashin sanin abin da ya kamata da rashin samun ilimi ko na addini ko na boko ko na sana'a, kina ganin wannan shine mafita a gare ki?
Amma baba, a matsayinka na mahaifi, da wanne za ka ji?
Nemo wa ɗan abinci za ka tafi nemo mishi ko kuma ilimi? Kar fa ka manta a yanzu ilimin nan da ake ta magana, musamman gwamnatin nan, idan ka dogara da ɗanka ya makarantar gwamnati, to za a kwana a tashi ɗan bai tsira da karatu ba, bai je ya nema maka kuɗi ba, bai je ya yi talla da ya kamata ba, ƙarshe kuma makarantar gwamnati har ya gama sunansa wannan ba zai iya ba.
Abtiteran, ai kin bar gini turan zane.
Ta yaya?
Ai dama ba kin haifi ɗan ne da ya je ya nemo miki kuɗi ba.
Amma dai zai taimaka min ne.
A'a, akwai lokacin da zai taimaka in kika bashi ilimin, ingantaccen ilimin, ko na addini, ko na boko, ko na sana'a, ko kuma duka ukun. Ai kin riga kin sauke haƙƙin nan da Allah ya ɗora miki.
Amma baba, idan ya nemi kuɗin da zai je ya nemo wannan ilimin, yanzu fa ilimi sai da kuɗi.
Akwai shi yasan ya aka ce hukumi in kowa sauke haƙƙinsa, iyaye suka sauke haƙƙinsu, hukumomi ma sai su sauke haƙƙinsu, ko kuma hukumomi su ya kamata su fara sauke haƙƙinsu ma tukuna kafin iyaye.
To kenan hukumomin ma ya kamata a tilastawa, ba wai su iyayen ba.
A'a, ai shi yanzu ke gani wannan dokan fa da yake ga wannan dan taliki ke so ba fa sabon doka ne ba. Kwaskwari ya mata ya kawai dan sha mata gishi, ya dan sa mata mai, da ya mata dan kwaskwari ma, ya dan shafa hoda da sauransu, shine ya gabatar. Dama can Majalisar Ɗinkin Duniya, dama can ƙasashen duniya sun riga sun sanya hannu ciki, kuma har da Najeriya, cewa ilimin 'ya'ya yara maza da mata dole ne, kuma ya kamata ya zama tuma kyauta ne.
To ai baba, da kake magana ilimi kyauta aka ce a yanzu. Idan ka duba ka kalli makarantunmu na gwamnati, kai da kanka baba shaida ne, duk wanda zai je a yanzu da ya ce ilimi yake so ya ba ɗansa, ba zai kai shi makarantar gwamnati ba.
Eh, saboda wani lalacewa ba?
To ka gani, ka ga kenan awo ba.
Ai wannan kin ga dalili lalacewa ne ta sanya. Bari ga miki, akwai makarantar da na sa yarana, wani ne ma daga wata ƙasa, ƙasar Sudan ɗin nan da muke ganin cewa sun shiga yaƙi kafin wannan rikicin ya jefa su cikin wannan matsalan da suke yanzu suka ɗaiɗaice.
Sosai. Rikicin.
Ai wasu ne masu dukiya suka je suna gigina irin wani makarantar. Aka zo aka ce mu iyayen al'ummar musulmi mu zo mu sa 'ya'yanmu mu kaza. Mun sa 'ya'yanmu a makarantar, sai ita shugabar makarantar, ko ban ce da malaman makarantar, 'ya'yansu ba su makarantar. Ha, muka ce to ai ba za ta yi ba.
To kuma ya za a yi?
Dole idan mutum yana son aiki a wannan makaranta, a matsayin mu na iyaye, ba makaranta ba tamu bace, ta ko ta ƙungiya ce ma na ƙasashen waje ta zo ta gina makarantar, ta ɗauki malamai tana biyan su. Kuma mun sani cewa kuɗin da muke biya ma na kuɗin 'ya'yanmu ɗin baya iya biyan ɗaukar nauyin makaranta da malaman su. Muka dage sai da muka tilasta suka dawo da 'ya'yansu wurin. Muka ce to yanzu ku ci gaba da lalacewa, ku ci gaba da ha'inci, ku ci gaba da magudi wajen koyarwa, tunda 'ya'yanku na ciki a mutu har liman.
To baba, me zai hana wannan da irin wannan ɗan majalisan ya gabatar? A maimakon a ce a tilasta wa iyaye su sa 'ya'yansu a makaranta, su manyan masu ƙusoshi na Najeriya a tilasta musu su sa 'ya'yansu a makarantar gwamnati. Idan a misali a yanzu a ce ni a matsayina na 'yar talaka zan je makaranta in zauna, in na duba kusa da ni na ga ɗan ciyaman ɗin unguwanmu ne, kana ganin cewa zan yi ƙyashi, ba zan mai da hankali ba?
Ni zan so a ce ba ma wannan mataki ya kamata a ɗauka ba, a fahimta ta. Ya kamata ne a tilasta waɗanda Allah ya ɗora musu alhakin kula da koyarwa da ayyukan koyarwa da ilimi a waɗannan makarantu na gwamnati waɗanda iyaye ba sa son su kai 'ya'yansu 'ya'yan talakawa kamar da ka bayyana. To a tilasta cewa dole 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 in ma ba su masana, a ilmantar da su san cewa kuskure ne su riƙa wasa da aikin koyarwa domin ana ba su albashi. Ita kuma gwamnati kuskure ne ta riƙa tauye musu haƙƙinsu na albashi domin haƙƙinta ne ta biya su albashi. To idan aka samu wannan, kin ga kenan su 'ya'yan masu hannu da shuni ba duka ne kowa zai ke so ya kai 'ya'yan shi makarantar kuɗi ba, don sun san cewa in dai malamai kake so ƙwararru wanda aka horar da su da dukiyan gwamnati, ba kaman makarantun gwamnati. In ko kana son shargalle ne da a ci da ƙyar yawa, to sai ka kai su makarantun kuɗi, domin yawancin malaman sun zo sun kama aiki a wannan makarantu ne don sun rasa aikin yi.
Nanaye. Aiki sosai. Yanzu ni ma baba, a wannan gaɓar da ka faɗa na amince da maganarka, saboda idan har karatu kake so, ziryan ɗinsa karatu dai wanda ya amsa sunan shi karatu, to ka tafi gwamnati. Saboda ko a makarantun jami'a za ka ga yaran da suka samu Ƙasansu sun jajirce a makarantun gwamnati, zaka ga sun san me suke yi. Amma 'ya'yan da zaka ga cewa su makarantun kuɗi suka je, ga dai sakamako mai kyau sun fito da shi a hannunsu, amma kuma zaka samu ƙwaƙwalwar babu komai, babu abin da aka amfana da shi. To kaga kenan a ina matsalar take? A gwamnati take kenan, ba a yaran ba, ba kuma a iyayen ba.
Eh, gwamnati ne, don ita gwamnati ne, ita ne ta sakaci.
Mm.
Sakacin da ta yi shine ta bar kowa zube. Waɗanda ta ɗora mu alhakin, wato masu dubawa, supervisors kenan a education, kowace ma'aikata tana da wannan sashe na biya, amma su kuma ba su sauke haƙƙinsu ba.
Mm. Mm.
Bari baki wani misali da wani ya ba da labari, yana teaching a lokacin.
Mm. Mm.
Ya ce yana teaching sai ya ga wasu sun shigo a mota,
Mm.
kawai sun na gilas, ita shugaban makarantar kawai sai da ambulance sai ta mika musu.
Mm.
Sun so fa su duba yanayin ilimi ne a wannan makarantar, ko sauka ba su yi ba daga motar, an ba su brown envelope sun yi gaba.
Mm. Mm. Har ta sallame su. Kai.
To ta ya kake, to ta ina za a yi gyaran? Kakin gaba laifin gwamnati ba ne a nan.
Mm. Laifin ma'aikata.
Shi yawa shi wanda aka ce mishi shine yau shine zai supervise ya tabbatar cewa komai ya tafi a wancan sakandaren ko a wancan makarantar firamare, shine ya zama yawa, shine ya zama lalatacce.
Mm. Lalataccen. Mm.
Kuma tunda ko ya zama lalatacce, dole ka kin ga ɗabi'ansa
Mm. Dole za ta shafi ilimi sosai.
ya shafi ilimi. To saboda kin ga wato abubuwan ne dole kowanne da matsayi, kamar yadda kika bayyana, mutum daga makarantar firamare, matakin jiha da gwamnatin tarayya, dole kowa ya ƙoƙarin sauke haƙƙinsa.
Da matsayi. Mm. Mm. Mm.
In ya ɗauke haƙƙinsa, to a lokacin ne doka za ta iya aiki yadda ya kamata.
Za ta fara aiki. Saboda kar a ce mai dokar bacci ya ɓige da gyangyaɗi.
Ko kuma garin gyaran gida a cire idanu.
A zo a rasa idanu. To amma yanzu baba, a yanzu da ni da kai, me zai hana mu ce Allah ya ƙara wa Najeriya haƙuri? Ko Allah ya ƙara wa shugabannin Najeriya haƙuri za mu ce?
A'a, ni ba zan ce Allah ya ƙara musu haƙuri ba. Allah ya ba su haƙuri, mai yunar haƙuri kuma suke neman su yi. Wani haƙuri na me?
Ba ka ganin abin da yake faruwa? Za su zage su je majalisa su kai ƙuduri.
Eh.
Ƙudurin da su kansu sun san ga inda matsalar take.
Eh.
Amma a maimakon su tsaya su magance matsalar.
Eh.
Yanzu misali mu ɗauki ɗan shugaban ƙaramar hukuma.
Eh.
Idan a wani wajen za ku hira da shi, zai iya ware maka ɓata gari gaba ɗaya a ma'aikatarsa da waɗanda suke ƙarƙashinsa, amma babu yadda zai yi da su.
Eh. Eh. Saboda me?
Saboda suna da ido a gindin murhu.
A'a, abin da yake faruwa a irin wannan shugabanci, ko a ƙaramar hukuma, ko a gwamnatin jiha, ko a gwamnatin tarayya, abin da yake faruwa shine idan kai matsayinka na shugaba, ko shugaban ƙaramar hukuma, ko chairman, ko kwamishina, ko minista, ko kansila na ilimi, ko wani abu makamancin haka, in ba ku a somo gyaran daga kanku ba, to ta ina za a somo gyaran?
Mm. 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 Shiyasa na ce Allah ya ƙara wa Najeriya.
A ba wani haƙuri, Allah ba ta haƙuri, tunda Allah ya ba ta ilimi, ya ba ta duk abubuwan da ya kamata, ya ba ta mutane masu hazaka, kai babu wani albarka da Allah bai makasan nan ba. To wani kuma roƙo za ka yi? Allah ba buƙatan komai a wurin mu sai godiya.
Mm. Wato 'yan Najeriya yanzu mu gode wa Allah.
Mu gode mu Allah da Allah duk wani ɗan Najeriya da bai gode mu Allah saboda ya yi shi a Najeriya ba, sai dai kawai tsarin shugabanci shine kawai inda muka samu matsala.
Mm. Mm. Masu madafun
Matsala akwai matsalan nan shugabancin nan, akwai wasu mu ne muka kirkira a kanmu, akwai wasu koda da ƙasashen waje ne mu muka ba su dama suka yi amfani da matsayinsu, su kuma dama suna ƙoƙarin mu ci gaba da bauta, mu ci gaba da dogaro da su.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka duk wata hanya da za su yi, saboda haka sai a haɗa baki da ni in yi rubuce da dukiyan gwamnati, in na kwashi kuɗin in kai can.
Mm. Mm.
In a nan ƙasa na ne za a iya cewa ƙasa na akwai cin hanci da rashawa, amma da na kai kuɗin kaɗan su na aje, saboda su za a riƙa cire riba a ciki, za su ci riba da shi.
Riba. Mm. Mm.
Saboda haka su wato abin duhu nake dukan duhu, kuma wai mu ƙasashe ko mu ƙasashe masu tasowa kuma mun kasa ganewa.
Mm. Kuma su sun da shi hanyar neman kuɗin su. Mun kasa ganewa. Har yanzu muna ganin cewa mu ƙasashe masu tasowa menene alƙiblar mu wa'innan ƙasashen? Su kuma wa'innan ƙasashen su muke zuwa misali idan na kwashi kuɗi zan burina in tafi America.
Mm.
Ita kuma America burinta ta bani kariya. A matsayina na bara gurbi ba za ta bar ƙasata ta hukunta ni ba.
Mm. Mm.
Ba za ta bar wani abu ta bani rigar kariya.
Mm.
Ƙarshe kuma idan na je nan da ɗan wasu lokuta sai in dawo ta bani wani ƙarfi da zan zo kuma ni zan shugabanci wannan abun.
Mm.
Kana ganin cewa a irin wa'innan abubuwan za a fitar da shuwagabanni? Maganar ilimi muke baba.
Mm.
Dole a cikin ilimi a nan za a fitar da shuwagabannin gobe.
Mm.
Idan ba a ba mu ilimi ba, ta ina za a fitar da shuwagabanni na gari?
To ai shi yasa nake ce miki, ai wato muna barin jaki ne muna doke taki.
Muna dukan taiki, tabbas maganarka.
Ye.
Amma ni a ganina wannan ɗan majalisan kawai siyasar da suka saba yi ne ya zo da ita.
A'a,
Saboda ya riga ya san ba inda za ta je.
Ai ɗan Najeriya ne fa, shi ke suna ba ɗan majalisar nan ɗan Najeriya ne, daga Najeriya ne, kuma na wakiltar Najeriya ne.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka ya za a yi ki bambance biri da mutum?
Gaskiya kuma in dambu yayi yawa, kin san ka san ce.
A'a, ɗaya tukuna, ban yarda da ke ba.
Mm.
Babu wani yawan da muka yi da zai gagara, saboda tsaya ki ji, tsaya ki ji.
Ai yanzu. Mhm, mhm.
Ai kin kawo magana ne mai muhimmanci waɗanda yawancin mutane suna amfani da shi domin su kare
Mm. Kan.
ayyukan da babu kyau, wato rashin da'a da suka saba tabkawa.
Mhm.
Duk ƙasar nan, duk duniya babu wata da ya kai ƙasar China a yau dai, a yau ƙasar Sin ba wanda ya kai ta yawan jama'a.
Mm. Mm.
Kaga kenan ashe yawan jama'a rahama ne, amma ba taron yuyuyu inda muke samu a Najeriya ba.
Mm. To.
Eh, ban ce taron yuyuyu ba.
Mm.
Taron al'umma mai yawa rahama ne ga kowace ƙasa.
Mm.
Domin idan jama'a suka yi yawa, ya kamata a samu na kirkin da yawa.
Mm.
Ko da ke wani zai ce to ai za a ma samu matsiyatan da yawa. A'a, ni ban yarda da wannan ba.
Mm.
Ai su na kirki in suka na aikatan ayyukan da ya kamata za su danna wa'ancan yawa, har ma ba za a san suna ba.
Sosai za su
Ai ban ce China din babu wasu bara gurba ba ne, a'a ban ce ba.
babu wasu bara gurbi, a'a, amma masu alfanun sun fi masu yawa.
Yawa sun ba amfani yawa, Kuma tsarin su in ka dubi tsarin ilimin su da tsarin mu ba ɗaya ba ne.
Mm.
Mu yanzu sai ka iya yaye injiniya a Najeriya ko ka yaye likita a Najeriya, amma wasu abubuwan sai ga same shi yana da rauni.
Ba ɗaya ba ne. Mm. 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 Sosai, sosai. To ai ba.
Hatta ɗan 'yan jaridu da suke zuwa karanta kwasa-kwasai na zamani da zai dace da zamanancin da aka zamanance shi sha'ani yaɗa labaran nan, za ga cewa wani ya fito yana gudanar da ayyukansa yadda ya kamata, wani kuma ko kare ba zai ci ba.
Mm. Mm. To amma baba, baka ganin cewa shi ɗan Najeriya a ta fannin ilimin ake bi ake mishi, ina nufin ake mai zagon ƙasa? Tunda idan su masu madafun ikon, sai ka samu ɗan Najeriya, baba bari in kai, yana karantar abu ɗaya amma a course guda ɗaya yana karantar abubuwa 18, 19 a ƙarƙashin course guda ɗaya.
Wa yake mai zagon ƙasan? To. Ki iya to za ki iya tunawa wannan tsarin ilimi da muka tsaro shi yau aka soma shi?
Ina zai kai ƙwaƙwalwarsa? Mm. Mm. Ba yau aka fara shi ba.
Yau ne muka samu yancin kanmu?
Ba yau aka samu ba.
Me yasa tuntuni tunda mun samu yancin kanmu muna da ikon kanmu da ake faɗi?
Mm. Mm.
Don kaman abin da bature ne ke cewa kawai ana mana cosmetic, ana sa mana mai a baki.
Mm.
Ba, amma ke kin san cewa ni na san masu kallon mu a wannan gidan talabijin sun san cewa ƙarya ne, ba mu samu yanci ba.
Me yasa ba mu samu ƴanci ba? Mun samu ƴanci mana baba.
Gashi ga matsalolin da ke bayyana, inda mu samu yanci har wa'ancan shugabanni da ke cewa na ƙasashen waje za su so su mana in kaza mai kantu, tsari ne suka kawo mana na tsarin karatu, manhaja suka tsara mana, har yanzu sai dai mu mishi kwaskwarima.
Mm. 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 Mm.
Sai ma da sai wani lokaci ma an ka dubi sai ga cewa kwaskwariman haƙin mai shiga rijiya ne, yana ƙara dumme kan da kansa.
Mm.
Ta yaya za a ce tsarin ilimi ana fito da wasu abubuwa na rashin ɗaya ana shigarwa, kuma ana ɗaukan mutum kamar ya ɗauki kuka ne ya soka ma cikin kuma ya zo yana kirari?
Mm. Yana kirari.
So kina nufin ki ce har yanzu tun wannan da muka samu yanci zuwa yanzu ba a samu ƙwararru, ba a samu masanan da za su fito su ce kai wannan tsarin? Kwanan nan na ji shi wanda ɗaya ministan da aka sauke na ilimi yana cewa ya kamata a ce kafin mutum ya gama jami'a yana da ƙalla masaniya akan wasu sana'o'i na zamantakewa alƙalla ɗaya ko biyu.
Eh, kuma yanzu ma baba, ba abun kunya ba ne ba a ce har da ministan ilimi aka cire. Kaga kenan ta tabbata kenan.
A'a, a'a, ta mu shiga siyasa dalili kila ita gwamnati wanda ta sa shi ta san dalilin da ta ce shi, amma ana nufin a gani to kila abin da yake so ya shigar da su masu madafin iko ba sa so.
To me yasa za a sa shi a cire shi? Tunda ai ilimi bai kamata a ce. To kana ganin baba, wannan ba shine abin da yake kawo tasgaro ga ilimi ba? Ko yaro ne ake yawan canja mai malami a makaranta, to karatunsa baya taɓa tafiya daidai.
To ai shi yasa nace miki tsari ne muka koya daga wajen turawa.
Mm.
Tun daga tsarin ilimin da suka ilimin nan ba tuni sun ba mu da ilimin nan.
Mm.
Mu muke koyar da mu, mu ne malaman mu.
Mm.
Da tun ana shigo da malamai daga ƙasashen waje har ya zama yanzu ma ba bukatan su.
Mm. Mm.
Malaman da ake yayewa ƙasar nan ba masu da aikin yi yanzu.
Mm.
To shin wani dalili ne muke da shi da za mu tsaya mu dubi manhajan nan na koyarwa mu yi masa kwaskwarima yadda zai dace da mu, ya dace da zamanin yau ba?
Mm. Mm. Baba, da ka kama wannan gaɓar, kallon mana ilimi a da, ka kallon mana shi a yanzu.
Ai ba haɗi.
Menene bambancin?
A yo bambancin ma ai ba to da yake kina neman bambancin.
Da fa aji shida, aji bakwai ake zuwa, yanzu kuma aji shida aka dawo aji biyar.
A to aka sani a to ai yanzu wancan aji bakwai din ina gaya miki cewa me wanda ya koyi wancan ilimin na aji bakwai yanzu shine zaki danganta shi da mai koyarwa a junior secondary school.
Eh. Mm. Mm.
Ƙaramar makarantar sakandare, ba ma firamare ba.
Mm.
Ke iya tunawa a da a can farko har akwai fifth teacher wanda yake shi primary 7 din ya gama, aji 7 ya gama, amma zai iya shiga ya koyar da yan aji 1, aji 2.
Mm. Ya koyar da 'yan aji ɗaya, 'yan ƙasan shi sosai.
Saboda me? Saboda ingancin ilimin da ya samu.
Ingancin ilimi.
Yanzu yana yiwuwa?
A'a, yanzu sai yaro ma ya gama sakandare.
To ashe kin ga kin ba bambancin da kika tambaye ni, kin ba kanki ansa.
To ai shi yasa baba na ce ka sauka daga wannan matakin ka dawo mataki na. Cewa ba wai a'a, ba a muhawara a muhawara
Allah da matakin ka a shekaru ko a bai da ko a ba fara. To bismillah, ba yi bayanin gane.
A yanzu ɗan majalisa ba abin da 'yan arewa suke buƙata ba, abin da 'yan Najeriya suke buƙata ba. Tunda a yanzu baba ina so ba magana yanzu baba ina zuwa mu dawo cool down, cool down.
Ban gane ba su ba.
Shi ai dama a muhawara ta ruwa ne kaɗai ban kawo maka ba, bari in maka fifita baba. Kana ji? A yanzu idan ka duba cewa musamman bari in baka misali da arewacin Najeriya. Iyaye na ƙoƙari, iyaye na ƙoƙari so uku biyu na faɗa, iyaye na ƙoƙari so uku. Za ka samu da wuya ka samu gida ɗaya, biyu, uku baka samu mai digiri ba. Kuma ɗan talaka. Ba kuɗin gwamnati, wannan mahaifin nasa ne yake faɗi tashi ya ga cewa ɗansa ya bashi ingantaccen ilimi.
To.
Ai kaga kenan a yanzu iyaye ba matakin a tilasta musu suke buƙata ba, saboda ko baka tilasta mishi ba yana da wannan burin tunda ya san dole ne a kansa da kansa.
Bo.
A yanzu zaka samu musamman barin baka arewacin Najeriya, idan ka tara iyaye 10 zaka samu 7 daga cikinsu ba su yi ilimi ba, amma 'ya'yansu sun yi ilimi. To kaga kenan ɗan majalisar da ya je yana cewa a yi wannan abun kawai ya je ne da siyasa, saboda a yanzu in dai fannin ilimi za a bi ba wannan matakin ake kai ba.
What?
Yawaitar yaran da ba sa zuwa makaranta, ina zuwa baba. Idan ka ɗauka sai ka ga a matsayina na uba, me yasa ban kai ɗana makaranta ba, kuma ina kwaɗayin in ga ɗana ya zama wani. Abu na ɗaya, ta iya yiwuwa gani nake idan na kai shi makarantar gwamnati, a maimakon ya samu karatu zai iya samun illa. Na farko na ɗaya, illa ta fannin hanyar koyo, abubuwan koyo, wajen koyo, ka gane? Ta iya yiwuwa kuma na ɗaya kenan, ta iya yiwuwa kuma gaɓa ta biyu da nake hange. Ɗan nan nawa ni da shi muna rayuwa daidai gwargwado. Idan na tura shi makaranta zai iya ɗauko abin da ya fi zo ya fi ƙarfi na, ma'ana kwaɗayi. Da in je in tura shi inda zai je ɗauko ɗabi'ar da ba tawa ba, gwara in rungume shi mu zauna gida.
Ba ilimin.
Da babu, ba ina nufin ba ilimi ba, da babun da akwai, mun rufa wa kanmu asiri, ba wanda ya san wainar da muke toyawa.
To.
Ranar da muka samu sai mu je mu yi ilimi, sai ya je ya yi ilimin. Tunda ai shi ilimi yanzu baba in ka duba yaƙi da jahilci ana yi.
To. Shi kuma da shi da ya shi kuma lokaci, shi kuma lokacin yana jiran ki ne. Har sai kin samu, kuma kin riga kin yi alƙawari da Allah zai baki kuɗi shekara 2 masu zuwa.
Baba ai komai foundation ake yi.
To tun da kuke san federation da ashe kin zo daidai gaba, an zo wurin ai ba matsala.
Mm.
Tun farko bari mu juya kan maganar ki na farko da kika kawo misali da shi wannan dan majalisa da yayi yunƙurin kaiwa, kuma kina nuna cewa wai ba lokacin ba ne, to sai yaushe?
Mm. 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 Sai yaushe sai ya bari, sai ya bari.
Eh, sai ya bari sai kuma ya inganta. Ai wa san gobe in banda Allah? Ai yanzu ne yake cikin zamaninsa, yanzu ne ya ɗauko alƙawari zai cika, yanzu ne yake ƙoƙarin ya sauke haƙƙinsa.
Mm.
Buƙatar kawai da muke shirin sai mu mishi gyara yadda zai samu nasara, mu ba shawara yadda za a kai ga gaci.
Mm. Mm.
Domin in wannan doka ta samu nasara ba wai mu ne kawai ba, kowa zai shafa ƙasar ne gaba ɗaya.
Mm.
Ilimi ba shine foundation na rayuwar al'umma.
Mm.
Ilimin nan ko na boko ko na addini ko na sana'a ko na zamantakewan duniya, duk ilimi ne waɗanda za su taimaki mutum ya samu rayuwa.
Mm. Mm.
Kin yi magana cewa yara ma saboda kila halin da iyaye suke ciki su bari sai kila lokacin da suka samu wadata.
Mm.
Ai ba a shi ilimi ba a yin shi da kan gaba kan baya.
Mm.
Wato yaro yana ya shiga ilimi amma sai kuɗi, rashin kuɗi ya shigo saboda halin da ake ciki na tsautsayin, sai in cire shi sai in bari sai nan gaba harkoki ya bunƙasa.
To ba ni da Mhm.
A cikin ido ake tsawuriya.
Ita kuma me ake nufi kalmar kuɗi?
Yawa, saboda a cikin matsalar da ake ciki a yanzu ɗin, duk wanda ya rungumi mahaliccinsa
Mm. Mm. Haka ne.
ya kuma bai kuma zauna ba, bai kuma zama ɗan maula ba, bai zama lalatacce ba, daga gidan wannan zuwa zauren wannan, daga wannan majalisa zuwa wannan majalisa, ya rungumi sana'ansa ko mun kankantanta sana'ar, ko da yankan farce ne, in ya rungume ta Fi sabilillahi, tsakanin shi da Allah, wallahi Allah ba zai bashi kunya ba.
Haka ne. Haka ne. Mm. Mm. Mm.
Wannan alƙawari ne na Allah.
Haka ne.
So saboda kin ga ba hujja ba ne saboda na shiga wani hali na talauci. Talaucin nan wa ya sa mani?
Allah.
To shi ne ko ya sa mani, kila kuma akwai dalilin da ya sa na jefa kaina talaucin. In na je na ɗora wa kaina nauyin da ya fi ƙarfi na, to nan kuma kin ga sai in koka da kaina. So shi yasa na ce miki kafin ai wasu abubuwa ya kamata al'umma su ilmantu, su fahimci muhimmancin abin, su gane daɗin abin, su gane garɗan, su gane ɗacinsa. Shi ne za su ba da goyon baya 100%. Tun da kin ɗauko mana maudu'inmu na kan ilimi ne. Ilimin nan babu wani dalili, babu da hujja, domin jahilci gobe kiyama ma tsakaninmu da Ubangijinmu, wallahi jahilci ba hujja ba ne.
Kana ganin baba mahaifi ba shi da hujjar da zai ce bai kai ɗansa makaranta?
Babu, in dai zai fi, in dai shi ɗan ƙasa ne wanda ya san hujja. Ke ba ke gaji, mu a nan kudanci ne, a nan arewaci ne muke sanin. Ni na ga mutumin da yake sana'ar faci, ɗansa ya zama likita.
Masha Allah.
Amma ba ɗan arewa ne, ɗan kudu ne. Ko da kila wasu sun ce to wanda dai na gani nake ba da misali. Saboda me? Saboda ya san muhimmancin ilimin. Yanzu ya tsufa bai iya ma facin, amma kuma sai hamdala. Dalili kuwa ya samu hutun da duk baki zaton zai samu.
Haka ne.
Saboda ya san muhimmancin ilimin nan. Na ga na je Lagos, na zauna a unguwar da ba zan faɗa unguwar ba don kar gwamnati ce, domin duk mun sani kar a gane cewa da wani nake. Na ga iyalan da shi da yaran shi huɗu, da shi da yaran shi huɗu suna kwana a ciki da falo.
Wannan ai
Eh, za ka ce ya saba ma addini, ya saba ma al'ada, ya saba ma komai.
ya zama
Amma wallahi a haka, saboda kowa ya fita akwai abin da yake yi. Yaron da yake firamare akwai sana'ar da yake kafin ya je firamare, kafin ya zo ya shirya tafi makaranta na asuba kenan. Yaron da wani kuma in ya taso daga makarantar firamare yake zuwa sana'ata, haka yarinyar ita ma ko dai kafin ta tafi ko bayan ta dawo za ta sana'ar. Haka wanda yake secondary school, haka wanda yake jami'a, haka wanda take jami'a, kuma dukansu suna gidan haya ne. Kowanne akwai ranar da aka nuna mishi wuri, akwai mai wanke-wanke, Ai akwai mai shara a cikin 'ya'yan nan huɗu.
Kowa ya san duty.
Na koyi darasi da yawa daga wannan zamantakewa da muka yi da su. So kuma duka duka ban wuce wata 3 ba, amma na fahimci waɗannan abubuwan. Na gane cewa ashe dai mu ne muke barin yara a sake. Yaran mu yanzu misali a arewacin ƙasar nan, inda muka fi kiran talauci, kuma in talauci tunda mun kira talaucin a arewacin ƙasar nan ya kuma zauna da gindinsa a yana mai shari.
A mu muka kira shi ba.
A muka kira shi saboda me? Mun ki za mu fahimci matsalar. Ai a hajiya, idan kika fahimci matsalar ki, bature cewa ya kashi 50 cikin 100, ni cewa na ma 80 cikin 100 kin kau da shi.
Gaskiya.
In ba ki fahimci matsalar ki ba, shi yasa na ce miki a ta yaya za a yi al'ummar da take cewa boko haramun ne, ka sa ka ɗauko mata doka na ilmantarwa kawai ka ce tilas sai iyaye sun kaza sun kaza. Ai ba ma fahimci muhimmancin ilimin ba. A inda kika cewa ɗazu kike faɗin cewa yanzu a cikin mutane 10 za a sami waɗanda ba su da ilimi kashi 2 ne kawai cikin 10. Ba haka ba ne, ban yarda da ke a wannan ba. Kila ke yar birni ne, kin tashi a birni, kin ga kowa in bai yi boko ba ya yi makarantar allo ko islamiyya, in bai wannan ba ya yi koyi sana'a, in bai wannan ba yana cikin bani, yana cikin birki, ya koyi zaman duniya. Ke na kike faɗin wannan magana. To duka wannan ilimi guda huɗu kuma dukansu suna da muhimmanci, amma ki sani cewa wanda ya sami ilimin boko, wanda ya sami ilimin addini, da wanda ya sami ilimin sana'a, na hudun ba sai ya koya ba.
Zai je koyar da kansa.
A rayuwa za ta tafiyar da shi ya san zamantakewar duniya. Shi ne ilimin zamantakewa, ilimin zaman duniya. Shi waɗannan uku in ka same su, ai wancan ba ka buƙata, ka ma same shi, dole a sa maka shi a cikin ilimin da kake na kwarewa, saboda zaman duniya wani ilimi ne mai zaman kansa, amma ba a koyon shi a aji.
A ina ake koyon?
A cikin hulɗa da jama'a. In kai dan kasuwa, dan ma'aikatan gwamnati ne a cikin al'umma, in kai dan kasuwa ne, gwagwarmaya. Ko ba ki sani cewa ilimin da muke magana a kansa, ban sani ba ko za ki yarda da ni ko ba za ki yarda da ni ba. Idan ka koyi ilimi, ilimin nan ba wai dole ne ka zo ka sa shi a ciki ka ce sai ka samu aikin gwamnati ba.
To sai dai ka ce mai ai kowa burinsa, musamman yanzu in baka misali baba, duk wani wanda ya gama jami'a ya fito, burinsa kawai ya samu aikin gwamnati, kuma aikin gwamnati ma ba fa ƙasa ba.
Eh. Saboda ya ci bulus.
A'a, saboda ya huta, iyayensa su huta.
Me yasa kake yin aikin gwamnati? Yanzu gwamnati ke ma aiki? Ba kamfanin ke ma aiki ba? Za ki ce kila za ku rinka raba kinki ci miki albasa. Kila za ki ce dan ban samu na gwamnatin ba. To ai ba haka ba ne, ki sake ki tsaya ki ji.
A'a. Eh.
Shi kanshi wannan aikin da yake yi a kamfanin wata ƙwarewa ce wanda ke shi ma'aikacin gwamnatin ba zai samu wannan ƙwarewar da kike samu ba.
Mm.
Kila wancan a wannan dama da kika samu kike ƙara gogewa a nan kamfani, domin kin san cewa na kamfani ne, dole ki tsaya ki haƙƙo aiki ba dare ba rana, ba lokacin hutu, ba lokacin shaƙatawa.
Mm. Mm. Mm.
Za ki tsaya tsayin daka ki tabbatar domin kina so a kamfani ya san cewa lallai alƙawarin da ka ɗauka ne masa aiki kina yi fi sabilillahi.
Mm. Mm.
A gwamnati babu wannan. To saboda haka kin ga cewa ashe kenan kin fi wancan wanda yake aiki a gwamnati, saboda shi ya samu, ke kin samu wani a kin samu amma matsi, ana takura kina ganin a takura a tsaka biki sani ba, hatta tsakaninki da ubangijinki an sauƙaƙa miki wasu tambayoyi da za a miki gobe kiyama.
Matsi, na samu wani matsi, an matse ni.
Kin sani, saboda wancan lalacewa da shiriri cewa a aikatun gwamnati sun sa baya aikin nasa yadda ya kamata, kuma sai ya ansa domin yana karɓan albashin banza.
Mm.
Ba aikin ake yi ba yanzu.
Mm.
Kin fahimce ni?
Mm.
To kin ga kenan ke ka samu kanki a wannan matsayi, ba abin da ya rage sai ki ma Allah godiya, kuma ki ƙara ba da ƙoƙari, domin baki sani ba ke ma nan gaba ki mallaki kamfanin da mahaifi wannan.
To masu kallo, bari mu ɗan tsahirta kamar yadda al'adar zaure na take ta muhawara lokacin da ta ɗauki zafi, kuma mukan ɗan je hutu, idan muka dawo sai mu ɗora.
Albishirinku masu kallonmu, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallo tare da sauraron labaran Tozali sau biyu a kowane rana. Za ku samu rahotanni daga sassa daban-daban na gida Najeriya, ƙasashen Afirka, labaran duniya, wasanni, kasuwanci, tsaro, siyasa, har ma da labaran nishaɗi. Za ku iya kallon labaranmu na farko da misalin ƙarfe 1:30 na rana zuwa ƙarfe 2 na kowane rana. Haka zalika za ku sake kallon zafafan labaranmu da ɗumi-ɗumi da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na kowane dare. Jin daɗinku shi ne namu, Tozali TV, idonku a ko'ina.
To barkanmu da dawowa masu kallo, kuna tare da ni Hafsat Ibrahim, inda baƙonmu na wannan makon ba kowa ba ne ba. Ni dai dole in ce Baba Abdullahi, ni ba zan iya cewa ko in ce Baba Audu dai da na saba faɗa.
Ki face. To ba to in kin ce ma Baba Abdin ai baki buransa.
Amma in faɗi inkiyar dai wanda aka fi sani.
Amma to Abdullahi Umar Kwarbai.
Yawwa. Kuma a yau muna fafatawa ne dangane da batun ilimi, wanda kuma ya ɗan samo asali ne sakamakon wani ƙuduri da ɗan majalisa ya gabatar na cewa za a dinga ladabtar da iyaye, musamman ma aka kama su da laifin rashin tura 'ya'yansu makaranta. Yanzu kuma za mu ɗora baba, mu dawo kan gaɓar da muka yi magana. A yanzu kana ganin cewa tun da kai ka ce wannan mutumin abin da ya kawo, in har majalisa ta karɓa, abu ne mai kyau wanda zai kawo wa ilimi mafita kuma zai kawo wa ilimi maslaha.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Eh, ƙwarai kuwa.
Amma ba ka ganin waɗanda suka yi wa ilimin katutu a yanzu za su sa a yanzu ma iyaye ba su kai 'ya'ya makaranta ba, baba, ana yin cuwa-cuwa a karatu. Ina ga kuma a yanzu an ce iyaye dole, ba ka ganin za a kuma samun cunkoso a makaranta ne?
Ba maganar cunkoso ne ba, ai kin ga shi yasa nake cewa kowane abu, kowane menene, ƙwarya tafi ƙwarya.
Mm.
In tafi aka ce akushi ne ko saboda za ta fashe saboda akushi ya fi ta ƙarfi.
Lalacewa za ta yi. Mm.
To ai komi ana yin shi ne a lokacin da ya dace, a inda ya dace.
Mm. Mm.
Shi a fahimta ta, in kowa zai sauke haƙƙinsa, har ila yau da mu dawo dai maganar rashin ɗa'an nan da yin ɗa'a a al'amura.
Mm.
Idan ni zan sauke haƙƙina, ke ki sauke haƙƙin shi, Masu kallon mu su sauke haƙƙinsu kowane mataki, a matsayinsu na iyaye ne ko suna cikin gwamnati, a matsayinsu na malamai ne ko wanda aka ɗora musu alhakin lura da ilimin, a matsayinsu na 'yan siyasa ne waɗanda yake kamata su kullo da dokoki na kyautata rayuwar al'umma ta yadda za su ji daɗin sanya 'ya'yansu a makaranta.
Mm. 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 Mm.
Kin ga idan kowa ya sauke haƙƙinsu, gwamnati ta sauke haƙƙinta, ɗan siyasa ya sauke haƙƙin, iyaye sun sauke haƙƙinsu saboda sun riga sun fahimci ilimin.
Mm. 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 Mm.
Kuma kafofin yaɗa labarai irin su Tozali TV sun fahimci muhimmancin aikin da ke gabansu na taimaka ma bunƙasar ƙasar nan ta hanyar ilimi kamar yadda muke yanzu.
Mm. Mm.
To kin ga kenan har ma kila ita hukumar kamfanin na TV da Tozali za ta yi amfani da dama ta nemi sponsorship, wato
Sosai. Masu ɗaukar nauyi.
masu ɗaukar nauyi. Ko da yake ma su kansu 'yan siyasan da gwamnatin ruwansu ya yi yawa, ba sa son fita kuɗi.
To ka gani. Ba sa, shi yasa ai na ce maka wannan ɗan siyasan anya ba to yaya za a yi?
A ƙyale su kuka yi, ƙyale su kuka yi, ƙyale su kuka yi. Ai ku je ku haɗo, ku tono, ku zaƙulo wasu abubuwan da suke yi.
Oh, haka za
Ku kula da wani shiri na yaba ma wanda ya abin kirki a mazaɓansa, wanda bai yi ba kuma ku tozarta shi, ku gani gobe ne ya samu wani ƙari kuka kai kuka je da takardar ku proposal kenan zai muku wasa.
kenan. Eh. To kana ganin kenan mu koma idon mu a kansu. Ba mu ɗauko maganganun su, mu ringa sa musu ido.
Iya, eh, ku samu su ido ku ga abubuwan da suke yi, kuma ai kuma ku sani ba, kun ga kun taimaka duniya da lahira.
Duk abin da suka gani yanzu ɗan majalisa eh. Mm.
Idan kuna yin hakan, kun ga na farko dai kun sauke haƙƙin ku da Allah ya ɗora muku. Don ku ɗauki wannan sana'a da yaɗa labarai, to haƙƙin ku ne kuma ku yaɗa labaran da ya kamata ku yaɗa shi.
Mm. Kuma ka san su 'yan siyasar mu baba, na rasa me yasa suke da wani irin hali.
Mm.
Ba wai aikin ne a gabansu ba, suna son a yaɗa cewa sun yi ko da ba su yin ba.
Mm. Mm.
Yanzu bari in baka misali, idan ka duba akwai wakilai da dama da idan ka je mazaɓunsu abin da suke kaiwa ƙudurin majalisa daban, abin da suke yi a mazaɓunsu daban.
Mm. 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 Mm.
A maimakon ka ga an zage an kai ƙuduri a majalisa an ce ya tsallake karatu na ɗaya, ya tsallake karatu na biyu, ka fara ganin tunda dai har ya tsallake karatu na biyu ai ka san za a iya samun nasara. To kafin majalisa ta amince kai ka je da kuɗin aljihunka ka fara ƙoƙarin taimakawa ƙasar wajen fara yi mata ayyuka. Idan har an samu masha Allah, in ba a samu ba ka ga still dama dai taimako kai niyyar yi.
To ai baki sani ba, na tun farko ma na akwai aiki.
Mm.
Saboda shin haƙƙin ɗan majalisa ne ya je gudanar da ayyukan raya ƙasa a mazaɓarsa? Haƙƙin ya rataye ne da a'a, ba haƙƙinsa ba ne.
Aikin Hakkin waye?
A haƙƙin su masu gudanar da mulki ne. Kai abin da za ka yi ka gabatar da ƙuduri.
Mm.
Ƙudurin nan zai yi cewa shine na ayyukan wannan ayyuka da ake buƙata a yi.
Mm.
Idan an samu haka ai sa'a, ka yi amfani da matsayinka an kai mazaɓarka, alhamdulillah. In an kai mazaɓan wani, alhamdulillah, domin duk ɗan Najeriya ake ma aiki.
Mm.
Kuma wannan yanzu wannan ƙudurin da wannan ɗan majalisa ya kawo ilimi, in abin ya daidaita ya gyaru, mazaɓarsa ne kawai za su amfana?
Mm.
Duk ƙasar ne za su amfana. To ai shine aikin ɗan majalisa.
Ƙasar ne za su amfana. Mm.
Duk wani abu da ake cewa saboda halayyarmu ne, mu kanmu mun ɗauka muna zaɓen su ne. Kin ga abin da yasa nake ce miki ne sai fa an wayar da kan jama'a sun fahimci ni a matsayin ma na kansila a fahimci menene aiki na.
Mm. Sosai.
Ɗan majalisa na jiha ko na tarayya a fahimci menene aikinsa.
Menene aikin su?
To shikenan idan ya gaza a aikinsa muna da ikon mu je mu mishi kiranye.
Mm. Mm. Kiran ta yaya?
Amma kin ga kiranye mu dawo da shi ya dawo ya bi mu dawo da shi ya shiga cikin mu ya ko bayi ya koma gida ya ci gaba da ɗanɗana abin da muke ɗanɗanawa.
Ya bar Abuja ya koma gida.
Abin da ya kamata kenan.
Mm.
Amma shin an wayar da kanmu ma mu san wannan haƙƙinmu ne? Shin an bar mu ma mun fahimci cewa ga ma'aikaci mu abin da aka nuna mana kawai duk wanda ka zaɓa ɗan siyasa ko aikin sai ba ake so ne ya kai maka ruwan famfo, ya kai maka ruwan sha, ya kai maka hanya, ya kai maka, ya kai maka, ya kai maka, ko ba dukansu ba ne zaɓo.
Mm. Mhm.
Idan ka zaɓi gwamna
Mm.
domin a yi maka maka da irin waɗannan abubuwan, falillahi hamdu.
Mm.
Amma an ka zaɓi ɗan majalisa tarayya ko na jiha ko na ƙaramar hukuma, ka mishi ne ya shirya maka dokoki wanda za su kawo sauƙi wajen aiwatar da waɗannan ayyuka da masu gudanarwa, masu mulki kenan, za su iya aiwatarwa a mazaɓu daban-daban daban-daban.
Mm. Mm.
Mu ɗauki maganar ilimi ɗin nan.
Mm.
Idan ka ɗauki maganar ilimi, shi yasa na ce ilimi ba abin wasa ba ne, ba abin ai wasa da shi ba ne.
Mm.
Don haka ko da ma ki ce ya gabatar da wannan ƙuduri na ilimi na tilasta mu iyaye, an gabatar masa a lokacin da suke cikin wani hali na tsaka mai wuya, cike wani hali na sun shiga wani hali na oniyasu.
Mm. Mm.
To wannan kuma ba zai hana cewa a gabatar da dokar ba. Dalili saboda shi ilimi in kai wasa da shi to za ka shiga cikin wata matsala. Don ana bari in ka ce sai abu ya kyautata, To da irin wannan hali na tsaka mai wuya na jahilci da muke ciki, ya za mu kyautata al'amura? Da irin wannan hali na cin hanci da rashawa, ya za mu kyautata matsalar?
Kuma ka san baba, shi ilimi shine kaɗai wanda in ka bar shi da kwana ɗaya ya barka da kwana 10.
Shine shine ginshiƙin, shine ƙashin bayan rayuwar kowane mutum, ilimi, mace ko namiji.
Kafin ka ruga ka kamo shi yayi gaba. Mm. Mm. Mm.
Ai da Allah ya ce a nemi ilimin, ba bambantawa ya ba da maza da mata, duka ya ambata a neme shi.
So. Mm.
Kuma in ka ce kaza, mu je mu nemi sahabbai, mu domin bayan annabawan ma, mu nemi shehunai na farko da malamanmu na farko, haka suka bar iyalansu cikin jahilci.
Mm. Sosai. Mm.
To wasu su matan ko 'ya'yan har littattafai suka rubuta na addini, wasu su har hadisai suka
Sosai, sosai. Har hadisai suka sassaƙe sosai.
gabatarwa.
Sosai.
To ashe kenan jahili ko jahila za ta yi wannan?
Mm.
To ashe kenan muna da aiki, ba mu da kuma hujja na ce ba za mu nemi ilimi ba.
Muna da. Mm.
Ke kin san irin wahalan da sahabbai da makaram da waɗanda suka biyo bayan su da malamai, kin san irin wahalan da suka sha, baƙar talauci da fatara da miyata da suka sha. In kika tuna wannan, idan kina karanta labarin, zai ga cewa a yanzu muna cikin aljanna ne.
Gaskiya.
Mai fahimta wanda ya fahimci al'amarin.
Mm.
Domin shi yasa nake cewa wannan shiri da kuka bullo da shi na irin wannan muhawarar, muhimmanci shine ba magana ita gaskiya ba ta buƙatan kwaskwarima, ba ta neman ado.
Mm. Mm. Gaskiya. Mm.
Gaskiya sunanta gaskiya. Mu faɗa ma iyaye muna da aiki a gabanmu, hukuma tana da aiki a gabanta, su yaran suna da aiki a gabansu.
Mm. Mm. Mm.
Amma mu sani fa, idan na ɗauki ɗana na bar ɗanki na kai shi makarantar kuɗi ko a cikin Najeriya ko a ƙasan waje, to zai dawo ɗan nan naki da na taimaka na hana shi ilimi domin na ware kuɗin da za a biya malamin da zai koya ma ɗanki da yake makarantar gwamnati kuɗi, na sace kuɗin.
Mm. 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 Mm.
In aka yi calculation aka cewa nawa ne na sata, za ki ga yara nawa za a iya ɗaukar nauyinsu.
Mm.
‘Ya'yan ke da ke cikin talaka ɗin nan, ke da ke cikin wani hali na matsi, ‘ya'yan nawa ne za su amfana inda ban sata ba?
Mm.
To idan muna irin wannan tunanin, to kin ga kenan ba za mu yi wasa da harkar ilimi ba.
Gaskiya.
So a wannan matsayi da muke, wannan bigire da muke ciki na tsaka mai wuya na tattalin arziki, duk da yake duk duniya ne ake cewa su masana sai su ko suna so ne su dan kwantar da hankali, ce duk duniya ne ana fama da wannan matsala na tattalin arziki, tunda ba fannin wani ba za mu su gaddama ba.
Mm. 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 Mm.
Amma dai mun san cewa a wasu ƙasashe da wasu mu suka tafi ko muke jin labari sun tafi, an ɗan kawo musu sauƙi na rayuwa yadda ba sa samu, duk da yawan harajin da ake cirewa, za ga cewa suna ɗan samun wani abu na kyautata rayuwa.
Mm. Mm. Shi. Mm. Mm. Wani sosai kuwa.
Amma mu nan ga harajin sai yawa suke, harajin suke ake bullowa da shi kuma yawa.
Mm. Mhm. Kuma an janye tallafi.
Na ce hatta yanzu kin ga akwai wani abu guda da za a iya taimakawa, musamman a birane, tun da ke birni ne kila za ki fahimta mu ƙauyawa,
Mm. Baba ni ƴar ƙauye ce, ni ƴar ƙauye ce.
za a iya samar da motocin sufuri bus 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 daga gari zuwa gari.
Mm. Mm.
Wannan zai taimaka daga unguwa zuwa unguwa, misali a nan cikin Abuja, daga unguwa zuwa unguwa.
Mm.
Ai akwai ministocin da suka yi mu a gani, akwai ministoci a nan Abuja, akwai inda suka sauko aka kawo irin wannan abubuwan shekaru da dama da suka wuce.
Mm. Ko mu ma a jihar Mm. Sosai, ko mu a jihar.
Ana saboda haka in kana ƙaramin ma'aikaci ko kai ƙaramin mai sana'a, za ka shiga wannan bas ɗin a caje ka kuɗi ƙalilan, kaga sauƙi ne.
Mm. Mm. Sosai.
To wannan shine ya kamata maimakon a tangata mana kafin yayin da ake kawo mana dokokin, musamman ma na ilimi, wanda ake cewa suna da ilimi, wanda kuma mun yadda yana da manto, to a kullo da irin wa'ancan abubuwa, ba wai a dinga faɗi za a yi za a yi ba, a'a, a yi kawai mu a gani a ƙasa, ya gani a ƙasa.
Mm. Mm. A gani a ka ce yanzu ɗan Najeriya gani a ƙasa.
Don yanzu ma tsarin al'ummar mu yanzu mun gaji da gafarasa.
Mm.
Mun gaji da gafarasa.
Gaskiya ne.
Kuma na gaya miki cewa a tsarin rayuwa duk wanda ya shekara 40 zuwa 80 zuwa 100 a ƙasan nan ya samu ilimin nan kyauta ne.
Mm. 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 Gaskiya.
Hatta mu ana ba mu, za a ba ku wasu abubuwa, hatta naman kaza ana ci a wasu makarantun, hatta ƙwannan da kwafe ana bayarwa a makarantun nan, hatta nama a cikin abinci ana bayarwa a abin akalla ka samu tsoka ɗaya a cikin wadda, hatta uniform an same shi a kyauta ne.
Mm. Mm. Mm.
Kuma abin ba haushi, abin ban takaici, abin tsine ba.
Mm-mm.
Kin san dalili?
Mm-mm.
Wannan rukunin da na gaya muku, masu shekarun da suka samu wannan abin kyauta, babu beraye kamar su, saboda wancan matsala na cin hanci da rashawa.
Mm. Mm. Wato mugwaye ne baba.
In ba zan ce mu ga ke ka faɗi, ke ka faɗi, ne ban faɗa ba.
Ai mugwaye ne.
Ni na yi ba.
Ai ya ni ma yanzu ka da ni Kan hanya ka yanzu na saki da na, amma kuma na lura mugunta ce ta saka kai ka samu abu a sauƙi. Kuma a lokacin ka an sauƙaƙa maka. Me yasa ba za ka kawo sauƙin ba?
Abin da ya kamata ne kenan.
Sauƙa ba.
Abin da ya kamata kenan.
Za ka duba baba, duniya ma ta yarda da ingancin ɗan Najeriya.
Ƙwarai kuwa, ai babu inda zaka je Najeriya yanzu da zaka je Amurka, bari ba da misali da Amurka, ka zazzage ka fitar da duk likitocin da nasu jami'an jinya kenan da masu duk wani alaƙa da lafiya ne, ka cire su ka zare su. In an dinga za mu ce annoba ta sauka, ba wai sai Allah ya saukar da wata annoba, janyewa waɗannan likitoci da ƙwararru daga Amerika za su zamanto mutuwa za su yi ta yi, sai mu ce kwanan su ne ya ƙare. Haka injiniyoyi a Najeriya, duk da haka lalacewar mu a Najeriya, ba za a ce wai injiniya a Najeriya motar za ta lalace sai ya kawo bakanike wanda bai karatu ba na ya gyara mishi motarsa ko kuma yana kan a kila kuma kila ma kuma injiniya din da ya kila ya shafi wannan ayyukan motar ne. To amma da za a ɗauke shi a ƙasan waje, wallahi a nan lokacin za ga ya fito da ƙwarewarsa.
Wato mu kenan mu ɗin 'yan ƙasar ne ba sa fito da ƙwarewarsu wajen inganta ƙasar kenan.
Suna fitowa da shi a ƙasashen waje. Ai in kin lura, shi ilimi yana da wani abu guda, ko ka ɓoye shi ya bullo, ko ka ɓoye shi ka ce ba za ka bayar da shi ba, a saboda ayyukan da ɗabi'un ka sai ya fito cewa lalle wannan ya san abin da yake yi. Sai ilimi, shi ilimi ne ke da wannan.
Sosai, shi kamar ruwa yake.
Yawa.
Ya kai ya kai.
Ya kai dole sai ya yi nan, dole dole ne, kamar dam ne ya fita ya tumbatsa.
Shi yasa wani mutumi da muka yi muhawara da shi irin wannan ya ce akwai dalilin da yasa ba a son a bawa ɗan talaka karatu. Saboda shi ɗan talaka ƙwaƙwalwar shi kamar yankan reza take. Saboda a lokacin da muke muhawara da shi sai bani misali, ya ce bari bani misali, akwai wani makiyayi da Bafulatani ne, shi da ɗansa. Shi ɗan idan baban ya sun fita kiwo sai je tsaya a makaranta yana hangowa. Ranar shi malamin da yake koyarwa idan ya tashi ya yi tambaya, kawai sai ya ji ɗan Fulani da yake can waje ya amsa. Shi da ba shi ake koyawa karatun ba. To haka zalika baba, idan ka ɗauki misali ko a makarantun masu kuɗin in ka je, ni a jihata a Kano abin nan ya faru. Yarinya ma da ya faru 'yar kusa da gidanmu ce baba. Ita da ta tashi waina irin ta fulawa ita take kaiwa makarantar masu kuɗin. Amma da aka tashi aka yi wani tambaya, wani babba ya zo. Ita da take zaune a ƙofar ajin take zaune ake raba waina, take sassai da wainar. Duk ajin a rasa wanda zai bada amsa sai ita daga waje. Ɗayar ta ce kin ji an tambaye su kaza kaza, ta ce to ai amsa shine kaza. Karaf a kunnen mutum. Yana ji ya ce a kira mishi ita. Sai cewa yayya aka yi, ta ce ai lokacin ma da aka yi lissafin ga yadda malamin ya bada misali, da yake lissafin mathematics ne, ya bada lissafin ya komai. Kawai sai shi principal din ya ce to su 'ya'yan masu kuɗin nan ba abun kunya ne a gare su ba. Ita yarinyar da take zuwa ba kwandalarta ba komai, hasali ma alfarma ake musu. Idan suka zo suka sai da wainan za su tsitsince ledodi su share wuri, shine wannan. To kana gani baba, a wannan gabar da muke ta ƙarshe, idan aka taimaka wa 'ya'yan talakawa a wannan, nawa za a amfanar masu amfani?
Ƙwarai kuwa za a amfanar da yawa, amma kin gane ko na gaya miki turan gini turan da duka mu ma wannan rukunin na shekarun nan da nake gaya miki muna buƙatar ilimi. Ah, yau ai ba sani ba, kila wasu mu suna yi ne ba wai sun san ma suna aikatawa ba. Bikin baki misali, za ka ga mutum ya taso a ma'aikata ya kai matsayin darakta, shi ya ce ba zai tuwace ba. Misali ya ce shi ba zai ci hanci ba, zai ci hanci da yawa. To a nan sauran sauran daraktoci sa'o'insa a nan za su mishi ta mishi kutun gwila.
Suna za su ce ya
A nan ne za su mishi yawa ya hana cin ya hana. To ba su ba, hatta na ƙasa. Hatta ma sun wanda ke kila sai a ci ma a cinye. Za ka je yana zargin wannan ai wannan ne sai ruwa. Saboda shi ne dunjo bai dawo da cika bare ba, yana gawar da nashi ne amma ya mai da shi marowaci. Saboda haka shi wancan mai dubda cikin da dukiyar al'umma ko a masanja ne ko ƙaramin ma'aikaci shi ya fi na'am da shi. Dalili saboda yana bashi, bai kuma san cewa ba albashi ne ke bashi ba. Kin gane ko? So in aka tashi aikin kafin a cimma wannan buri da ke faɗi ba, muna buƙatar ilimi. Shi yasa nake cewa hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa nawa kenan tana da gagarumin aiki in ba za a bata ta yi aiki. In za a sa ba za ta aiki ba, kila ba da gurin aikin da za ta yi aikin, kuma aiki ne da za ta zo misali to zale a mata kyauta ne, ai gabaje ni dole ka bayar a baka Shi ne ake nan.
Aikin ne? A baka.
To kuma a da ƙarshe in muka dubi shi ilimi muhimmancinsa, ba fa zan ba da abin da bani da shi ba.
Shi ne ka dawo baba kai ma kan magana.
Eh, ba zan ba da abin da ba da shi ba.
Iyayen ba za su ba da abin da ba su da shi.
Eh, ba a'a, ba wanda nake nufi ba ke kuma. Ba ai ba sani ba, ai sun mun ga miki gyara da za a yi. In ana so a kama su sauƙin rayuwa, a ɓullo da wasu abubuwa na rayuwa.
Abubuwa da
Ai babu wani talaka saboda talaucin zai ce zai na so ya shiga mota kyauta daga can zuwa can. Ya san cewa ba bai dace ba. Amma idan yana ɗan abin da ke aljihun shi zai iya kai can ɗin inda zai yi sana'arsa ko inda zai je nemo wani abu wanda zai dawo cire. Ke yi tuna fa a ƙasar nan halin da muke ciki. Wani fa sai ya fita ne ya nemi abin da zai ci yake.
Zai samu abin da zai ci.
To ka ki ga nan shi yasa muke ganin laifin gwamnati da bata kullo da wasu hanyoyi na sauƙaƙa ma al'amura kafin a janye tallafin nan.
Gaskiya.
Da a ce an kullo da wasu hanyoyi, ai ba yanzu ba ne. Kuma shugabanni suna ba ni mamaki. Ni ya kamata a ce ko gwamna kake ko shugaban kasa ko minista kake, ma'aikatan da aka ko jihar da aka ko karamar hukumar da kake, ka duba tarihi. Wane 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 da yayi, me da sauransa, me yasa ya samu nasara, menene matsalolinsa, me yasa ya wata ba wai ka gina naka ba.
Me me ne ya samu nasara? Sai ka kamar za ka yi koyi da shi. Gaskiya.
A
To ai ka san baba, su 'yan siyasa mu kawai suna shekara 4 a azabtar. Yadda shekara 4 ta gaban za a yi kamfen da wannan abubuwa sai ka ga an ɗora. Ƙarshe sai ka ji an ce ta zarce.
wannan ko ba laifin su ba ne.
Kuma
Eh, ni da ke mu masu zaɓen laifinmu ne.
ta yaya baba?
Yawwa, saboda ana amfani da kuɗi ana ba mu, kuma karnan da ya karɓa, idon da ya karɓa, hannun da ya karɓa, ido zai ji kunya.
Gashi a baba, gashi nan ku ana jin kunya.
To wannan shine yanzu shugaban ƙasar mu ma gaba ɗaya wanda muka zaɓa ya faɗi wata magana wanda ke ba da tabbas cewa yana ganin ya yi amfani da kuɗinsa ne.
Eh, sosai kuwa ya faɗa, ya ce kuɗin shi ne ya bashi.
To da ko ya samu kuɗin?
Musamman ma a
Ba ilimi ne ya samu kuɗin ba?
To shi
Ba karatun ya yi ya samu kuɗin ba?
eh.
Ba aikin gwamnati ya yi ya samu kuɗin ba? Ba siyasa ne ya samu kuɗin ba? Ban ce wai ba haƙƙinsa ba, don kar wani mai yi min mugun fahimta. Ban ce haka ba, amma dai ba wani abu ne ba. Ai abin da muka ce haƙƙinmu a ba mu, mu a matsayin mu na 'yan ƙasa, haƙƙin a bawa shi kuma talaka abin da yake buƙata a sauƙaƙa mishi. Har ba da talakan da ya ce kai mai famfon hura ka kai gidan shi, ko kai mai ka kai tukunyan tuwo gidan shi, a'a, ka koya mishi yadda zai gudanar da sana'o'insa. Duk kuma talakan da bai karɓi sana'a ba, shi ba bokon ba, shi ba islamiyyan ba, ke hatta muka dawo maganar hatta ilimi, da yake muna magana da harshen Hausa ne, akwai masu jin musulmai masu jin harshen Hausa, hatta ilimin nan na Arabi, in kin lura abin da yasa lalace har wani minista yake cewa zai kori almajirai, ciki ko har da ƙanana da manya da sauransu za a kora ko abin da wannan dokan da yake so ya kafa kenan ko wanda za ta aiki ta ko ta ma soma aiki ne ko za ta soma aiki ne ko ma menene mai to ko ma ne menene.
A mako.
Ki lura abin da yasa har muka shiga wannan halin da muke ciki saboda wancan foundation da bai ba. Shi kanshi dan siyasa idan ya san cewa malaman allo, malaman islamiyya za su haɗa kai su yaƙe shi, sai ya fi da masu haƙƙinsu idan ya samu sa'a. Da ba mu kai ga wannan hali ba, saboda a ƙasar nan, bari ga muke a ƙasar nan kamar jihar ki na Kano misali, ai an yi gwamna Shekarau, gwamnan nan ya zama minista, ya ɗauki blueprint na jihar Kano akan tsangaya ilimin addinin musulunci, ya gama Jonathan ya amince da shi.
makarantu, akwai ma'aikatar su. Mm. Sosai.
Aka ɗauki shirin aka ƙaddamar a jihar Sokoto, cibiyar musulunci ko kuma inda aka jaddada addinin musulunci, inda aka kyautata addinin musulunci, na aka ƙaddamar da shi.
Addinin musulunci.
Ko da mai kallon mu a wannan gidan talabijin ce a yi don siyasa ne, ai kuma a yi hakan don siyasa da kai da kai rubuta ciki da kuɗin jama'a ba kai wannan din ba. Gaskiya magana kenan. Amma abin takaici ba ki sani ba, gwamnatin da aka je ta zo ta kama mulki daga baya ta Jonathan din ne, gwamnatin sa ce ta kafa gwamnati a kan.
Sosai.
Amma ki tambaye mutum mu jihar Sokoto, menene gwamnatin jihar ta yi na wannan jam'iyya da Jonathan ke cikinta domin ta kyauta al'amarin a wannan jiha ta jihar Sokoto? An bar shi na tsagayen, an kai an kaddamar a can. Tun daga Jonathan ya bar gwamnati
Aka bar shi.
aka bar shirin.
Ai shi ne na ce aka
To aka so ai aka bar shirin, aka watsi da shi saboda me? Wasu su da su wasu wanda suke
Ai yanzu baba kawai ko komai a Najeriya kasuwar buƙata ce.
to ai to aka gashi muna ganin buƙatar a jihunmu, muna a cikin tuwon mu muna gani ai muna nan muna cin lami, muna nan muna sa taka sai da muna nan muna dinda kuɗan mu saboda mun kiyarda a yi gyaran al'amarin. To idan har jam'iyyar da ta kafa gwamnati ke da gwamnati a lokacin, wani gwamna zai karɓi wannan ya yi wasa da wannan tsari.
To dan adawa ke so ya zo yi.
A'a, shi yasa ba shi ma wannan ka bari ƙarshen abin.
Saboda haka so da kun abin da nake so wai ki gane cewa mutane su ɗauki abu, shi abu na alheri ba a sa siyasa a cikinsa. Harka na ilimi ne ake magana, kuma ana maganar tsangaya ne. Dukkan makarantun an fa ba da kuɗi an fa gigina su a wasu. Ana Abuja akalla na san ɗaya, na san inda aka gina ɗaya. To amma kamar da bari education, an ga magana makarantu na education ga gidan, saboda me ba a ɗauki matakin da ya kamata ba. Kuma waɗanda suka yi nomadic education na farko, wallahi yanzu na san waɗanda suka gama jami'a da yawa. Saboda wancan lokacin an samu masu raguwar ɗa'a a jikinsu, ba a yi lalacewan yin wannan matsayin ba na zaman dabbobi, kowa tashi tafi shi. Shi ba fulatanin nan da ke cewa ya burge a jihar Kano, ki iya tunawa fa a ƙasar nan in za ki maganar sarauta, suke da sarauta, Fulani ke da sarauta. In za ki maganar shugabanni na makarantu, za ki ga cewa akwai Fulani da dama a cikinsu. In za ki maganar gwamnoni da dama Fulani muka zama gani.
Haka 'yan ta'adda ma akwai.
A'a, ba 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 a ne. Ki gane ko? Ba ki sani ba. Ba za ta kawo wannan ai. Shi ni da Fulatanin da aka yi amfani da dukiyar waɗannan al'umma aka ilmantar da ni na kai matsamin Farfesa ko wani makami na boko, ko kuma na mukamin permanent secretary, babban sakatare a wata ma'aikata. Ko yawancinmu in kika duba za ki census, wato za ki kidaya, ki tantance, ki bi digi, za ga cewa akwai Fulani da yawa a cikinsu. Amma in yan kasuwa kika je, za ga cewa akwai Fulani da yawa a cikinsu. Duk sana'a da a ƙasar nan dai, a Najeriya dai, babu wata sana'a ko ta bandit ne kuwa da babu Fulani a cikinta, kamar yadda ke so ki faɗi.
Sosai.
To abin da ya faru ya sa aka samu bandit, saboda wancan wasa da muka yi da wancan nomadic education. Su Fulanin ba su karɓe shi da hannu biyu saboda suna cikin daji, suna cikin duhu. Mu kuma da muka yi ilimin muna cikin birni, da muka haye sai muka je muka turo tsanin ya faɗi. Da muka samu kullun na arziki sai muka turo musu kullun kashi suna takawa.
Ga shi gwamna, ga shi gwamna.
Shi yasa suke ciki yanzu gashi abin da yake faruwa a cikin ai wato ma in kisa zaki maganan abu takaici ma zai hana ki tattauna wasu abubuwa a ƙasar nan.
Gaskiya.
Ba matsala da yamma zana in za mu yi gyara da ƙarshe, in za mu yi gyara ya kamata kowa natsu, ni in gyara, ke ki gyara, kowa ya gyara.
Gaskiya.
Da ma'aikacin gwamnati da na kamfani, kowa ya tabbatar ya sauke haƙƙin da Allah ya ɗora masa.
Haka ne.
A ɗan mai wannan albashi da ake ba mutum yake rainawa ba zai fita shi gobe kiyama ba, wai sai daraktan shi ko kuma sakatare ne zai ansa abin da yi da abin nan ba. Shin ya sauke haƙƙin shi? Kai da aka baka supervising na makaranta, ka je ka yi supervising din, wato ka sa ido ka tabbatar malaman suna koyarwa yadda ya kamata. Kuma mun yarda cewa malaman makarantun gwamnati su ne suke da ilimi, suke da ƙwarewa, su ne aka horar da su daga lokaci ana shirya musu taron horarwa domin inganta ayyukansu, sun sauke haƙƙinsu. Kafin mu yi tunanin shi uba shi ya sanya idan har wannan doka ta ki samun nasara, ta kasa samun nasara, saboda ni da ke da iyaye da kowa ki sauke haƙƙinsa ne, har da gwamnati.
To masu kallo, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin nawa na muhawara, wanda a wannan makon muka kasance tare da Abdullahi Umar Ƙwarbai, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya kuma ƙwararre kuma tsohon ɗan jarida da ke babban birnin tarayya, inda kun ji batutuwa da dama da muka tattauna, ciki har da mazan jiya da mazan yau da faɗi tashi da ya kamata, sannan kuma da kira da ya yi da mahukunta da masu kansu iyaye. Baba Audu, ai sallama da masu kallo, duk da cewa muhawarar tamu yanzu ta ɗauko zafi, amma ya muka iya da lokacin da aka ɗibar mana.
Eh to haka ne. A masu kallon mu a wannan gidan talabijin da ke zuwa muku kai tsaye daga gidan talabijin na Tozali, muna muku godiya da kuka aje duk wasu ayyukan da kuke yi kuka kalli wannan tasha a daidai wannan lokaci da muke gabatar da wannan shiri. Muna godiya. Allah ya saka mu kowa da alherinsa.
To muna godiya a madadin shi baƙon namu na wannan makon da kafatanin abokanan aiki. Ni Hafsat Ibrahim da na shirya da taimakon wato Baba Umar da ya tsaya min a na'ura nake ta ku tara da mu a wani makon domin jin mu ɗauke da wani sababbin batutuwa ko kuma wasu a zauren nawa na muhawara.